Kana ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci babban taron jam'iyyar APC da aka zaɓi shugabanninta a birnin tarayya Abuja. Wasu na raɗe-raɗin cewa mutanen da aka ɗiba daga jihar Kano sun fuskanci matsanancin hali da rashin kulawa. Me za ka bayyana akan haka?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda suke faɗa, Allah ya sa na ɗaya daga cikin wanda na halarci wannan babban taro na zaɓen shugabannin jam'iyyar APC a matakin ƙasa wanda aka gudanar jiya. Cikin ikon Allah. Kuma kamar yadda ke tambaya ta cewar ana raɗe raɗi, to shi ka san ita harkar ta siyasa an ce dambu ne baya jin mai. Kuma mu dai a yadda muka tafi kuma da yadda muka ga mai girma sakatare na culture, history and culture, yadda ya ɗauki ɗawainiya ya tafi da mutane, gaskiya ba a samu wannan matsalar ba. Shi ba za ta matsala ba za ta ce ba za a rasa ta a wani wurin ba, amma dai shi dai gaskiya musamman aspect Ahmad Abba Yusuf ya yi ƙoƙari gaskiya, wanda kansa makwancin da ya bawa wanda ya tafi da su a babban birnin tarayya, makwanci ne wanda babba wanda manyan mutane ne ma za su kwanta a wannan ɗakunan.
To
ina yadda ka faɗa
ina batun da ake na cewa an ga wasu kamar da ke cikin tawagar gwamnatin Kano an bar su sun kwana a kan hanya, babu abinci, ba wasu abubuwa. Ku ba ku fuskanci irin wannan abu ba kenan?
Gaskiya shi wannan kamar yadda nake gaya ma, ita gaskiya gwamnatin jihar Kano ita ma a nata ɓangaren ta yi ƙoƙari matuƙa da gaske, inda kusan inda kofi za a bayar kuma za ana fitar da cewa wacce jiha ce ta ɗaya, to tabbas za a ba wa jihar Kano wajen musamman mai girma gwamnan jihar Kano yadda aka da kamar yadda na gaya ma fitar ce fitar doci wadda cikar yadda take tunani cikar ta yi cika, wanda kusan duk hotel ɗin da yake garin Abuja kusan babu wa'annan ɗakunan. Sa na gaya ba za a yi a rasa irin wannan ka ce wasu wani ma kuma ka bashi hotel ɗin ma wani ma tafiya zai je kwanta a wurin. Kuma shi wannan zance ne na siyasa, ba yadda za ka rasa 'yan adawa tunda shi kansa convention ɗin ya razana su kuma a firgice suke da wannan tsari. Wanda ba su taɓa tunanin mai girma gwamna zai samu karɓuwa ba bayan rabuwarsa da tsohon mai gidansa. Wannan abubuwan duk ba zai hana abubuwan da za su je masa cire kulle ba wajen yin adawa da tsarin nasa.
Ya kake ganin maganar cewa gwamnatin jihar Kano kamar bata taka wata muhimmiyar rawa wajen samar wa jihar Kano shugabanci gwaggwaɓa a shugabancin APC na ƙasa ba, sai aka ce ex officio kawai jihar Kano ta samu, bata samu wata jinjinar kujera ba?
To kamar yadda na gaya maka, ai ta wannan maganar 'yan adawa
Shi wannan maganar kujera ai a zahiri ne gashi an kammala.
Ai ban gama ba, ai ban gama ba, ai su ne suke yin ta. Idan ka kalli tsarin kamar maintaining status quo aka yi. Aka ce kowace an riga shi wannan shugabancin kamar ba shugabanci ne wanda aka yi zone a wannan shekarar ba. Shugabanci ne wanda aka bawa jihohi da kuma su shugabannin da suke su ci gaba. Kaga ai ba zancen cewa da ba sabon abu ba ne. Sabon abu ne aka zo aka yi zona, to sai a ce ba a zo da wata kujera wadda take ba. Daman can kujerar S official din ce aka
Dama can babu ba ta da wata kujera babba.
Shi mai girma gwamna ga datti ya dama. Kaga in kuma za a ci wani abu zai da yi wa gwamnatin baya wadda ta gada masa wannan kujerar ta S official.
To yanzu ina magana da ake ta cewa an samu kuma farraka tsakanin 'yan tsohuwar APC da 'yan sabuwar APC, kamar kowa bai saki jikinsa ya yi abin da ya kamata ba wajen haɗa kai a lokacin wannan taro.
To gaskiya babu fara, babu fara. Shi kamar yadda ka sani an yi sabon shugabanci. Da sabon tsohon shugabanci gaba ɗaya 100% ɗan tsohuwar APC ne wanda aka tarar da su suke jagorancin. Yanzu kuma sabon shugabanci ne aka. Kuma a cikin delegate ɗin nan da aka ɗiba da aka zaɓa wanda suka tafi wannan, A cikin akwai tsofaffin 'yan tsohon APC da aka zo aka tara. Kuma duk wanda kake tunani a tsohon APC waye bai je gurin ba, sai wanda baya gari.
To a yanzu a halin da ake ciki, yadda kuka ga karɓuwar gwamnan jihar Kano a wajen 'yan jam'iyyar, ya kuke ganin tunkarar zaɓe mai zuwa, musamman a wannan lokaci da dambarwar siyasar ku ta ƙara rincaɓewa a yayin da mataimakin gwamnan ya ajiye muƙaminsa?
Eh to, mai da kake faɗa, ita siyasa haka take. Har yanzu kusan scenario ɗin cin zaɓen ba ko na siyasa bai ma zo ba. Kuma kamar da kake faɗa, da girman gwamnan jihar Kano ya samu karbuwa, sai dai godiya ga Allah, amma akwai buƙatar abubuwan da ya kamata ita ma gwamnatin ta kalla wajen wanda za su ƙara tabbatar da nasara. Akwai abubuwa da yawa ya kamata a buɗe gwamnatin, kamar yadda kake faɗa, gwamnati ce an shigo a zo an tarar da wasu, ya kamata a buɗe makaman ma a ba su su ma su tabbatar ana yi da su wajen tafiya ta shi ne zai tabbatarwa da magoya baya cewar abu kuma ya riga ya zama ɗaya, kuma yanzu tafiya ɗaya ake.